Sai da sunaki takurar ido su hayaki, Dakta Mustapha Jayaki, ba a karo da sadauki, zakin fada da sugunki, turmin daka da tabarya, murhu uban su tukunya, darajar miya ta jiga, makiya shirin ku na karya. Dakta Mustapha ne giwa, kuma ya ɗara masu hawa, ga gungume ki ji kalwa, ku ji gagaran Katsinawa, ga shamakin talakawa. Dakta Mustapha ne gwarzo, zaki gurin dallatu.
Ya kamata ya kasance addu'a ita ce gaba. Don shi shugaba kullum yana ɗauka kamar direban mota ne. Kai kana ciki a matsayin fasinja, matsawar baka nemi Allah ba direban nan natsuwa ya kai ku inda za ku kai ba, ka je kana shi mummuna addu'a, kana abun nan, in aka je aka faɗa ramin duk da kai ci tana shi ma tsira, kai baka tsira ba. Saboda ka wajibi ne, kamar yadda ta inganta hadisi cewa in akwai addu'a ɗaya wacce bawa zai yi wacce za a karɓa daga gare shi ga Allah, to ya ma shugaba. So da in kai ma shugaba addu'a, to ta shafi kowa. Kai ko taka ce kai kaɗai, Mustapha Inuwa na yi addu'a ni kaɗai ta shafa ni kaɗai, amma in ni addu'a ta shugaba, to ta shafi kowa. Tunda Allah ya taimake mu, gwamna ne yana jin magana mutane da daman mu nan wuraren mu ana zuwa a sami wanda abin da ya daure maka kai, ka zo kai bayani, ka tambaya. Mukan je gidajen rediyo mu ce a yowa a tambaye mu. In ko da akwai abin da za mu ɓoye, ba za mu je gidan rediyo ko gidan talabijin mu ce a bugowa a tambaye mu ko nan take, ba wai rikodin ba. Mutum na iya bugo take gama magana da ya ga dama. Mun yadda a tambaye mu, kuma ba mu kaɗai ba, duka jami'an gwamnati. Gwamna ya ba da damar cewa kowa ya je ya samu lokaci ya magana gidan rediyo. Da can ma lokaci lokaci ake sa, wannan ma'aikata ta je, wannan ma'aikata, wannan ma'aikata je. To haka in ko har gwamnati za ta yadda tana magana, tana sauraron mutane, tana sauraron abin nan, to kaga baka da dalilin da zaka yi zargi akan abin da baka sani ba.
Ko sun daka da taɓarya, Mustapha sun gaza su ga bayanka. Matsalar tsaron Katsinan duka ba laifinka ne ba, a dai duba. Mun san akwai bara gurbi da ba sa son a ambaci sunanka.